Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyo. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa ƙungiyar ɗalibai wanda suke nazarin yadda ake gudanar da ayyukan hannu sun yi kira ga gidauniyar nan ta ceton ƙasa da tallafofin da take samu na ƙasa, inda suka yi wani taron manema labarai inda suka yi bayani dangane da wannan kwamiti da yake tattara wannan kuɗaɗe na ceton ƙasa, da ya duba Allah ya duba lamarinsu, inda kuɗaɗen da yake samu ya ciri wani ba'ali daga cikin kuɗaɗen ya sanya shi a fannin noma domin ci gaban ƙasa. Ya bayyana cewa ɗaya daga cikin ɗaliban ya bayyana cewa noma idan aka ce ƙasa tana da cimaka wanda za ta iya ciyar da kanta, to babu wani ci gaba da ya kai ma wannan, domin kuwa in ƙasa tana da cimakan da za ta iya ci da kanta sai dai ta fitar, to tattalin arzikinta na iya na ƙaruwa da kuma ci gaba. Sannan kuma baya ga haka sun yi kira ga gwamnatin ta ƙasar da ta sanya idanu da kamfanoni na sadarwa wanda suke kula da harkokin sadarwa, domin a cewarsa wannan hukuma da take kula da harkokin sadarwa ba ta kula da aikin yadda ya kamata. A cewarsa yanzu in kuɗi ne za ka gani sun wawushe ma, in data ne ka siya shi ma nan da nan za su wawushe. Ya ce a matsayinsu na ɗalibai suna da buƙatan gyara a kan wannan lamari, gwamnati ta shiga lamarin domin karatu yanzu ya koma yanar gizo, sai sun yi amfani da kuɗaɗe wurin siyan data da dai sauran abubuwa wanda za a yi amfani da su wurin cimma ci gaban karatuttukansu. Ya ce yana kira ga wannan hali da ake ciki na gina sabuwar ƙasar Nijar, a cewarsa da kuma ƙasashe wanda suke AES, wato na yankin Sahel, wanda suka haɗa kansu wurin cimma ci gaban ƙasashen nasu, da su yi duba zuwa ga waɗannan kamfanoni na sadarwa da kuma sanya kuɗaɗensu ta fannin noma da kiwo domin ciyar da ƙasar tasu gaba. A cewarsa cimaka na ɗaya daga cikin muhimman abubuwa wanda suke wahalar da bayin Allah. Idan aka duba lamarin zai kawo sauƙi da ci gaba da raguwan ta'addanci ma a ƙasa, domin kuwa muddin mutum yana da cimakan da zai ci yakan rage ɓarna a ƙasa, yakan zamo mutum wanda bayi da kwaɗayin na wani, yana da abin da zai gudanar da rayuwansa. Ya ce domin aikin noman zai samar ma al'umma da aikin yi in aka inganta shi.